Mai girma jagora, kakka kuskura ka ɗau kunama ka zindima a cikin wato wannan tsari na ƙananan hukumomi. Ka duba sosai a 44 local government ma gaba ɗaya, ka tantance irin su Bashir Sanata, domin mutane ne masu amana, masu kirki, masu tarbiyya, masu riƙon addini, mutanen da ba sa ɗar. Duk inda ka gansu ido da ido ma ka ga ɗariƙar Kwankwasiya. Domin ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ba ka bi na bashin rantsuwa, duk inda muka zaga da Bashir Sanata, in an kalle shi ko in yi magana, sai a ga cewa kwabo da kwabo ɗariƙar Kwankwasiya. To irin wannan mutumin ake da buƙatar wato ka duba ka tsayar da shi ya zama shugaban ƙaramar hukuma, musamman ma irin ƙaramar hukumar Birni.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na so na zo na yi bayani akan dukkanin wayan bayan Allah masu yanayi da fitar da ɗan takara wanda za su kai wa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin wato mai musu tambihi da bayani na daraja da wannan ɗan tahaliki wato Bashir Sanata, yanayin hanyoyin da aka bi wato da turnuƙu da yanayin fitowa tallata wannan tsari na Kwankwasiya. Wannan bawan Allah ya yi abubuwa kan jiki kan ƙarfi, ya yi abubuwa tun daga jam'iyyar PDP har kawo yanzu zuwa jam'iyyar NNPP ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan ɗan talikin ya yi dukkanin abin da ya kamata. Saboda haka mu a ƙaramar hukumar Birni muke ganin cewa ya cancanta waɗanda suke da hurumi da fito da waɗannan mutane su tantance su miƙa wa mai girma jagora. Muke tunatar da su cewa mahimmancin Bashir Sanata, domin mai ilimin addini ne, mai ilimin zamani ne, tsatsan ɗan Kwankwasiya ne, mutumin kirki ne. Sannan idan ka auna 'yan Kwankwasiya kaso 100 daga ciki, wato ina mai tabbatar maka da cewa bana shakku Bashir Sanata a ƙaramar hukumar Birni ya san mutum 75 daga cikin 100 na 'yan Kwankwasiya.
Wai baka ganin ka a ce su da aka wakilta su akan su yi wannan zaɓe sun fi ka sanin abin da ya dace da cancanta?
Ai
Me zai hana ko kana ganin cewa ɗan takarar ta kamar ba zai kai ga nasara ba ne?
Idan kana da kyau ka ƙara da wanka, domin shi mai girma Bashir Sanata mutum ne wato zaƙaƙuri, ɗan gabadai gabadai, kuma jarumi, kuma mara tsoro. Sannan mutum ne wanda a tsarin Kwankwasiya idansa baya ganin komai sai tsarin, domin mu mai gidanmu ne, shine dalilin abin da ya sa muka san shi, mun sha nono a gurinsa. Yanayin yadda yake tafi da al'amuransa na siyasa abu ne wanda kai in aka yi maka bayani a kai, wato ba za ka ji kunyar fito da shi ka kai tallansa ba, domin in ka kai tallan abin da ya kamata, al'umma ma ba za su yi wahalar siya ba. Domin in aka zo aka kafa layi, mutukar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta tsaida wato shi Bashir Sanata a takarar shugabancin ƙaramar hukumar Birni, ina mai tabbatar maka da cewa an aka dasa akwatu, to ƙarfe 11:30 an gama akwatu, an gama, sai dai a irga. Minti 30 ya rage an gama irgawa. Ina mai tabbatar maka da cewa 12 lafari zai bada ci.
Wai magana ake na cewa yana da duba da ƙarancin shekarunsa, akwai ƙarancin gogewa a tattare da shi, kuma ita wannan karamar hukuma babba ce wadda ake buƙatar wanda yake da shekaru da gogewa a harkar yau da kullum.
Shi ne bayanin da mai girma jagora ya yi lokacin da ana kamfen cewa gwamnatin matasa ce, gwamnati ce ta matasa. Domin me? Za ka yi tunani za ga ai gwamnati ce wacce ta ɗebi matasa ma ta kai su karatu ƙasashen waje. Za ka ga gwamnati ce wacce ta ɗebi matasa ta kai su karatu ƙasashen waje. To saboda haka shi mai girma Bashir Sanata zai ɗora akan wannan. Sannan in ka zo ka ɗauko waɗanda suke kwamishinoni a cikin wannan tsarin, in ka kalle su gaba ɗaya, ai ka ɗau su Abdul Jabbar Garko, matasa ne sa'anni. Ga Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, matasa ne sa'anni. Zan iya lissafa ma kwamishinoni daga cikin wannan tsarin da advisors, za ka duba za ka ga gabaki ɗaya mate ne irin shekarunsu. Saboda haka wannan dama gwamnati mai girma jagora ya faɗa ta matasa ce. Saboda haka ba ma ɗarɗin mai girma Bashir Sanata zai kai ƙaramar hukumar Birni ga ci gaba. Ƙaramar hukumar Birni, yadda fasihin mawaƙi Tijjani Gandu ya yi waƙa cewa sabuwar jihar Kano za a yi kamar Dubai, ka fahimta? To ina mai tabbatarwa da jam'iyyar NNPP wato Wato Bashir Sanata zai maida wato ƙaramar hukumar Birni irin taken wannan waƙa da aka yi a ƙarƙashin wato jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wai batun da ake na cewa idan ta Allah ta kasance ba ku ba ne ba, za ku zo ku mara wanda aka ɗora aka bar shi ya
To ai ita dama Kwankwasiya ai biyayya ce, ai biyayya ce. Kafin nan nawa aka yi suka yi tutsu? Shi yasa ake so ka jarraba wanda bai taɓe maka tutsu ba, bai taɓe maka tutsu ba. Ai an ɗora mutane da gwamnatin sukutum da guda da aka ɗora a baya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu kalaman da bai faɗa ba a gabanmu a Indo Stadium. Shine ya fara yi wa gwamnatin ba daidai ba a ciki, sai da aka zo aka yi watsi. To saboda haka, mai girma jagora, kakka kuskura ka ɗau kunama ka zindima a cikin wato wannan tsari na ƙananan hukumomi. Ka duba sosai a 44 local government ma gaba ɗaya, ka tantance irin su Bashir Sanata, domin mutane ne masu amana, masu kirki, masu tarbiyya, masu riƙon addini, mutanen da ba sa ɗar. Duk inda ka gansu ido da ido ma ka ga ɗariƙar Kwankwasiya. Domin ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ba ka bi na bashin rantsuwa, duk inda muka zaga da Bashir Sanata, in an kalle shi ko in yi magana, sai a ga cewa kwabo da kwabo ɗariƙar Kwankwasiya. To irin wannan mutumin ake da buƙatar wato ka duba ka tsayar da shi ya zama shugaban ƙaramar hukuma, musamman ma irin ƙaramar hukumar Birni wacce take da ɗan takara irin Bashir Sanata. Domin me? Domin ai zaka ga a mazaɓar Zaitawa akwai Injiniya Sagir Ibrahim Koki. Saboda haka ai in ka ɗauko wato ƙaramar hukumar Birni a ciyaman ka kawo ta Sharaɗa, ni a iya tunanina waɗannan mutane tara da za su duba sun yi abin da ya kamata su tantance su duba. In suka kai wa Madugu, kuma duk Madugu irin hukuncin da ya yi ya duba, na san mutum ne mai nazari, na san mutum ne mai hangen nesa, na san mutum ne mai kana'a, na san mutum ne da ya san masoyinsa, na san mutum ne wanda ba zai taɓa ɗaukar wanda bai kamata ba ya mai da shi shi ya kamata. Saboda haka shi yasa nake da garanti, nake da tunani, nake da fahimta, na kuma gamsu 100% cewa wato Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar mu, ubanmu, kakanmu, zai tsayar mana da, in Allah ya yarda, wato Bashir Sanata ya mulki ƙaramar hukumar Birni ya kai ta gagaci, domin an zo an yi waɗanda suka yi a baya suka yi ba daidai ba. Zan baka misali, ai an yi Muntari Ishak. Muntari Ishak da ya zo sai da ya lalata ƙaramar hukumar Birni, al'umma suka ji ba su ji daɗi ba, aka yayyanka Ƙofar Wambai, aka lalata ta. An zo an yi Fa'iza Alfindiki a shugaban ƙaramar hukumar Birni, a ƙarƙashin mulkinsa aka zo aka yanka babban layi na Ƙofar Wambai. Tsarin Kwankwasiya ba haka yake ba. Tsarin Kwankwasiya dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa yake yi. Ga misali ga masallacin Idi, ai misali ne, typical example, wanda haƙƙin al'ummar jihar Kano ne aka ɗauka aka kaiwa wanda ba shi da alaƙa da wajen. Saboda haka mai girma gwamna zaɓaɓɓe a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf aka dawo da wannan haƙƙin al'ummar jihar Kano zuwa jihar Kano. Saboda haka ƙaramar hukumar Birni, muddin Allah ya yarda Bashir Sanata ya zama shugaban ƙaramar hukumar Birni, ina mai tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Birni za a ba da yunifom kyauta, za a kai ilimi gaba, za a gyara makarantu sakandirori da suke alaƙa da wajen, za a duba islamiyoyi, za a duba haƙƙin zawarawa, za a duba haƙƙin marayu, wanda dukkanin mutumin da yake da mas'ala da jam'iyyar NNPP, muddin ɗan Kwankwasiya ne, yana da haƙƙi. Ba ma wai ɗan Kwankwasiya ba, a'a, ai in Bashir Sanata ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Birni, dukkanin mahalukin da yake da mas'ala da dukkanin mahalukin da yake da mas'aloli wanda suka shige masa duhu, zai buɗe ƙofarsa, zai yi gwamnati a buɗe duk.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar ƙaramar hukumar Birni da wayannan wayanda za su fitar da ɗan takara, in Allah ya yarda za su duba, za su zaɓo mana Bashir Sanata. Kuma in Allah ya yarda Madugu zai yarda da zaɓin Bashir Sanata. Kuma in Allah ya yarda ba zai ba wa Kwankwasiya kunya ba. Kuma in Allah ya yarda ba zai ba jam'iyyar NNPP kunya ba. In Allah ya yarda ba zai ba Madugu kai ɗungurungun da guda ma Kano Central gaba ɗaya da Kano ta Kudu da Kano ta Arewa za su mun gamsu, mun yadda su sa mana ido. Muddin Bashir Sanata ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Birni, su zo su bincike mu, mun yadda su ga cewa me muka yi a cikin gwamnatin ƙaramar hukumar Birni. Bijahi khairul wara sallallahu alaihi wasallam.